Mutuna ba da daɗewa ba, wani ɗan majalisar America, Scott Perry, wanda ke wakiltar Pennsylvania, yake cewa ƙasar Amurka ita ke ɗaukan nauyin ayyukan Boko Haram. Wanda magana ya yi ta a gaban wani kwamiti na majalisa, wanda magana ta fita an naɗe ta da muryar shi kuma duniya ta ji ta. Biri ya kama da mutum. Ashe ba Amerika ce ta hana mana makaman da za mu yaƙi Boko Haram ba? Duk da drones da aka saida mana, sai da aka sa mana sharaɗin ba za mu yaƙe su da su ba. To idan dai su ne suka dasa mana Boko Haram, su ke ɗauke da nauyinsu, to kuma sun ji ana kashe Kiristoci a arewa, za su zo su mai da martani, to wa za su kashe kenan? Jama'a, mu tambayi kanmu kuma tsakani da Allah. Tsakanin musulmi da Kirista, wa ke kashe wani a Najeriya? Duk a tarihin Najeriya, wa ya kashe mana shugabannin farko? Abubakar Tafawa Balewa, Sir Ahmadu Bello Sardauna, Murtala Muhammad, wa ya kashe su? Kafin mu yi maganar kisa, mun yi mulki, sun yi mulki, wane ne ya fi sassauci da kiyaye darajar 'yan ƙasa a cikin mu da su? Sir Abubakar Tafawa Balewa, lokacin da ya yi mulki a Najeriya, shi ne ya shigar da Najeriya World Council of Churches, majalisar coci-coci ta duniya, a shekarar 1962. Amma a 1986 da IBB ya shigar da Najeriya cikin OIC, ƙungiyar tarayyar ƙasashen musulmi na duniya, babu irin tarzomar da CAN ba ta yi ba a Lagos da Enugu da Port Harcourt. Don me za a shigar da Najeriya cikin ƙasashen musulmi, alhalin already ta cikin ƙasashen coci? Kenan suke da haƙƙin mu da shi. Olusegun Obasanjo, lokacin da yake mulki na farko 1979, shi ya hana Sheikh Ahmad Deedat shigowa Najeriya. Amma a 1982, shekara 3 bayan haka, Shagari shi ya karɓi bakuncin Papa Roma John Paul na biyu. A zamanin Abacha kuma aka sake karɓar bakuncinsa, har aka ba shi kataferen fili a Express ɗin Kubwa, inda ya babbar cibiya da coci. Mu koma ga tambayar mu: wa yake kashe wani, ko wa yake da ƙudurin kashe wani musulmi da Kirista a Najeriya? A shekara ta 2013 an kama wani jirgi makare da makamai da daloli a wajen Najeriya zai zo Najeriya. Jirgin nawa ne ne? Kowa ya sani. Shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya shi ke da wannan jirgin. Wa'annan makamai in an shigo da su, dabbobi za a kashe, Kiristoci za a kashe? Kowa ya sani, bayyanannen abu ne cewa a nan Najeriya Boko Haram tana da hulɗa mai ƙarfi da CAN, ƙungiyar Kiristocin Najeriya. Masu bincike duk sun tabbatar da kuma a rubuce ke cewa Muhammad Yusuf da ya ƙago Boko Haram yana da hulɗa da manya-manyan jagororin CAN na Najeriya. Kuma a fili su da suke karɓi belinsa idan aka kama shi, kafin abin ya kai inda kai a kashe shi. Bincike ya tabbatar da Mai Tatsine yana da hulɗa da CAN kuma tana taimakonsa. Bincike ya tabbatar da 'yan neman fitina da son aware da tada hankali da tada zaune tsaye, Kaltume a Lumbe, ita ma tana da hulɗa da CAN. Bincike ya tabbatar da Masussuka da fitinar da yake so ya kawo ta wargaza Najeriya da al'ummar musulmin Najeriya da kawo fitina da zubar da jini, shi ma na da hulɗa, shi ma agent ne na CAN. Yanzu wannan lamari da Amerika ta dogara gare shi na cewa akwai Christian genocide a Najeriya, wa ya je ya kai wannan saƙon gare su? Tun ba yau ba an bincike. Akwai jaridar da yau ma na karanta ta, ta fito da makalar da shugaban INEC na yanzu, Professor Ojo Amupitan, ya rubuta. Takinta shine "Genocide in Nigeria: The Implications for the International Community", tun shekarar 2020, shekara 5 da suka wuce.
Genocide in Nigeria. A cikinta na karanta bukalar gaba ɗayanta. A cikinta abin da yake magana shine cewa Kiristoci suna gamuwa da kisan kiyashi a cikin Najeriya da other minorities. To wa yake kashe su? A cikin shekarar mai 12 ga watan Maris, Bishop Wilfred Chipa Anabe ɗan Benue shine ya rubuta wata sabon bukala, ya je gabatar da ita ga Congress na America. Tana nan rubuci kuma tana nan ga YouTube, da yawan kuma sun kalle ta, inda ya shirga ƙarya iri-iri, yana cewa gwamnati ta sa ido ana yi ma Kiristoci a Najeriya kisan ƙare dangi. Kenan membobin kan sun daɗe suna wannan kafin daga bisani a wani ɗan majalisar dattawan Amurka, Riley Moore, ya gabatar da wannan a matsayin motion a majalisa don a ɗauki mataki. Daga baya Sanata Ted Cruz, wanda shi aka fi sani yanzu da maganar, shi ma ya gabatar da nashi. Yanzu da wannan magana ta fito daga America cewa shugaban ƙasar America yana so ya zo ya kawo hari Najeriya, me kan suka yi? Kun ji sun yi Allah wadai da wanda suka kai wannan rahoton. To ni a wurina su suka sashi. Na ji fira da wasu daga cikin shugabanninsu a BBC. Abin takaici, wato kame-kame ne kawai. Daga baya suka fitar da wani bayani wacce wannan abin da shugaban Amurka ya yi wato babbar dama ce ga gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye. Ta tafi ina? Mai rai ke tashi ko wanda an ka kashe? Wanda kuka ce a zo a kashe su, to sai su ta yi ina? Za ka gaskiyar magana, ni a ta fahimta, fitinnun nan da suke faruwa a ƙasar nan, ni dai na yi amanna da hannun kan a cikinsu. Idan ku sun ce ba haka ba ne, to gwamnati sa yi bincike. Amma ba wani kisan kiyashin da ake da Kiristoci a Najeriya. Za ka ji duk wanda ta zai cewa ana kashin musulmi, ana kashin Kirista, har musulmin da ake kashe su suka sa a kashe shi, aikin su ne. Saboda haka ina ganin wajibi ne gwamnatin Najeriya ta sa a yi binciken lamarin nan, bincike na gaskiya, a fitar da figures, a fitar da alƙaluma, a yi bayani. Da yawa suna cewa, to me muka yi mu da suka yi wannan? Ɗazu na saurari firar da shugaba Bala Lau ya yi da TRT Africa, kuma ya yi bayanin yadda sarkin musulmi ya tada tawaga aka je har White House, ya ce shi yana cikinsu, suka je suka yi bayani tun wajen shekara 8 da suka wuce. Ya koma faɗin wani zuwa da suka yi kuma Amurka don isar da irin wannan saƙon cewa fa ƙarya ne fa cewa wai ana ma Kiristoci kisan kiyashi. Kisa a Najeriya iri-iri ne, zai yi maganarsa. Ni ma nan shaida ne, domin Secretary of State na Amurka shekara kamar 4, 5 baya da suka wuce ya zo ne su mai alfarma sarki musulmi ya haɗa mu da shi, muka tattauna wannan matsala ta kashe-kashe a Najeriya, kuma mun yi masa bayani. Bai kai shekara ɗaya ba yanzu kuma jakadan Amurka ya zo Sokoto, kuma mai alfarma sarki musulmi ya koma haɗa mu team, muka zauna da shi a ɗan Guest Inn, muka ƙare masa bayani dangane da kashe-kashen da ake a Najeriya. To wannan abin ma da ya faru, malamai ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Tun da fara maganan shi wannan Cruz, mun zauna da 'yan majalisu daban-daban namu, su ma kuma sun jawo masu hankali daga cikin na kudu da na arewa wanda ba musulmi, wanda sun san wannan al'amarin fitina ce za a ja mana mu duka, ko su alƙawarin za su ɗauki mataki. To amma dai ga abin da ya kasance. To yanzu me ya kamata a yi? Ni dai kamar yadda na ce, ina ga ya kamata gwamnatin Najeriya ta kafa Judicial Panel of Inquiry, a kafa wato kwamiti mai ƙarfi wanda za a ba shi haƙƙin cikakken bincike da zartarwa, wanda zai karɓi bayanai daga kowane ɓangare na Najeriya domin a san menene yake faruwa, a yi amfani da alƙaluma na gaskiya a faɗa ma duniya, ita ma Amerika a faɗa mata. Rikicin Najeriya, gaskiyar magana, iri-iri. Lallai akwai rikicin addini wanda ke tsakanin mu musulmi da Kiristoci, ya daɗe, An yi a Zangon Kataf, an yi a Tafawa Balewa, an yi a Jos, an yi a wurare daban-daban. Amma ko a haka, in dai za a faɗi tsakani da Allah, an san mu musulmi mun fi sassauci, mun fi kai zuciya nesa. Har yau duk Najeriya babu inda al'ummar Kiristoci take wanda mun ka kore su gaba ɗaya, babu su. Amma ka binciki Bauchi, Tafawa Balewa, ina musulmi suke yau? Sannan babu, ko ana tsakiyar rikici, babu kisan rashin imani irin wanda mutanen Plateau ke tarewa a hanya kawai duk wanda ya zo a kashe, babu wannan. Ko wacce hanya ta Kaduna zuwa Abuja, kafin El Rufai ya taka musu birki. Babu kisan wato dabbanci irin wanda aka yi ma musulmi ranar Idi a Jos, a kashe, a ana a gasa tare ne, a yanka nama a ci. Babu inda musulmi ya taɓa yin haka a Najeriya. Kai binciken da ma wani mai bincike akan harkokin ta'addanci, Bulama, Barista Bulama Bukarti, ya yi, ya tabbatar da cewa adadin musulmin da an ka kashe nesa ba kusa ba ya wuce wanda aka kashe ga Kiristoci a duk rikicin da aka yi a Najeriya. Ya za a ci ana kisan kiyashi ga Kiristoci? To banda rikicin addini, akwai 'yan bindiga iri-iri. Misali, akwai 'yan fashi, akwai bandits masu zuwa suna ƙone garuruwa, akwai kidnappers masu kama mutane su ɗauki kuɗin fansa. Tsakanin ku da Allah, waɗannan Kiristoci suke targeting? In Najeriya suke targeting. Sannan akwai rikicin ƙabilanci, wannan tabbas akwai shi a wurare da yawa, kuma dalilai da suka haifar da shi, ciki har da barin ƙabilu da yawa cikin tsabar jahilci. Tare da haka suna gamuwa da zalunci da ta'addanci. Kenan akwai dalilai da yawa ba wanda ba. Sannan akwai rikicin manoma da makiyaya, wannan daɗaɗɗen tarihi ne. To kenan abin da gwamnati za ta yi ta magance shi ba abu guda ba ne, abubuwa ne daban-daban. Kamata ya yi, in tsakani da Allah yake so a magance matsalar nan, a tsaya a nazarce ta, kowane nau'i na ta'addanci a ɗaukan masa yadda za a magance shi. Amma ba wai kawai a je a gayyato muna Amerika ta zo ta yi kisan mai uwa da wabi kan mai uwa da wabi, ta kashe wanda ta ga dama, ta ƙone inda ta ga dama, ta lalata mana ƙasa, ta hargitsa mu, sannan daga baya a laɓaɓo a kwashe mana arziki. To Allah shine mai cikakken iko. Shugaba Trump yana wannan barazana, yana korari akan musulunci da musulmi. A cikin waɗannan kwanukan kuma sai ga musulunci yana yaƙar ƙasarsa, sai ga babban birninsa, garin da fi kowane girma a ƙasar Amurka shine New York, sai ga musulmi ya ci mayor, ya zama mai garin, mai shugaban wannan gari a shekaran jiya. A jihar Virginia ita ma wata bayar Allah, Ghazala Hashimi, ita ma ta ci mataimakiyar gwamna. Kaga yana maganar musulunci, ya yaƙi musulunci a waje, ga musulunci na cikin nasa yana ƙasa. Wallahu mutimmu nurahu, wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-mushrikun, walau kariha al-mushrikun, walau kariha al-kafirun, walau kariha al-kafirun. Ya ku yan uwa musulmi, babban wajibinmu a matsayinmu na al'umma shine a irin wannan yanayi mu koma ga Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai na Allah. Mu koma ga Allah. Kuma Allah ya daɗe da faɗa mana ana makircin nan, kuma ya faɗa mana yana maganin masu makirci. Wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Ya ga mana cewa duk dabarar da suka kulla, yana da dabarar da ke warware ta. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida. So musulunci, wannan gwagwarmaya ta a kulla masa sharri ko a kulla masa makirci ba sabuwa bace. Wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha, Allah ce wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Da haka zaka ga annabawa duk an sha kulla musu makirci, kuma da zarar an ga ba iya, babu hujja, to sai ai maganan kisa. A kisar Annabi Nuh, Allah ce makaru makaran kubara. A kisar Annabi Salih, Allah ce makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. A kisar Annabi Hud, da kansa yake cewa qala inni ushidu Allah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim.
Haka aka kulla ma Annabi Ibrahim makircin a kashe shi. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Annabi Musa alaihi salatu wassalam an kulla masa makirci, abin da ya ce na Fir'aun fa ajmi'u kaidakum summa atu saffan wa qad aflaha al-yawma man ista'la. Sai Allah ya ce wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Annabi Isa alaihi salatu wassalam a labarin sai Allah ce wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin iz qala Allah ya Isa. Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu irin nau'in makircin da ba kulla masa ba yana da rai. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Saboda haka ba mu da wani abu ille mu koma ga Allah. Idan muka koma ga Allah, muka yi tuba ga zunubanmu, muka gwada wa Ubangiji ba mu iyawa, to shi zai iya mana. Anan da yake cewa la taku fi daiqin mimma yamkurun, kuma yake cewa ma kaidul kafirina illa fi dalal, kuma yake cewa zalikum wa anna Allah muhinu kaidul kafirin. Har yana babu labari yadda makircin ashabul fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Kuma yake cewa game da sharrin makircin munafikai, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Don haka ni abin da nake kiran mu a matsayin al'umma, mu koma ga Allah, mu ɗauki cewa wannan abu ne jarabawa ce da Allah ya kawo ta lokaci, kuma Allah na iya maganinta. Idan muna iyawa ko ba mu iyawa, to iyawar mu tana ƙarƙashin iyawar Allah. Allah ka iya mana, Allah ka yi mana magani, Allah ka kare mu. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka mai da sharrinsa ga kansa. Ya Allah, duk wanda yake son bala'i gare mu, Allah ka jefa bala'i gidansa. Ya Allah, duk wanda yake son mu mutu, to Allah ka sa ya riga mu zuwa lahira. Allah ka tabbatar da addininka. Allah ka ɗaukaki addinin musulunci a Najeriya da sauran ƙasashe. Allah, zaman lahiyar da ya gagara ƙasar nan ka kawo shi. Allah, fitintinu da suke yawo ka ɗauke su. Allah, duk wanda yake son ya tada hargitsi ko ya kawo rikici, Allah ka sa ya riga hargitsin hargitsewa. Allah ka sa ya riga rikicin rikicewa. Allah ka ƙarar da shi, ka zauna da al'ummar mu lafiya. Babu shakka al'umma muna jin tsoron abin da za mu gadan mu na bayan mu idan Najeriya ta ci gaba da taya yadda take. Saboda haka akwai buƙatar mu gyara, kuma kamar yadda na ce, akwai buƙatar hukuma ta ɗauki abin da muhimmanci. Yanzu har yau ni ban ji jawabi na musamman daga shugaban Najeriya ba, duk girman wannan matsala, duk da yake jiya ya yi mitin da ministoci, ya ɗan yi comment. Ni ga gani wannan matsala ce da ya kamata a tasan mata tsaye kuma a shata. Ni ba jami'in diplomasiya ba ne, wani zai ce to ai wannan harka ce ta diplomasi. Diplomasiya tana ƙarƙashin ƙasa. Mu kuma al'umma muna samun kwanciyar hankali in mun ji bayanin shugabanninmu. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ka azal shugaba Tinubu ga dabarar da za ta magance mana wannan matsala. Ya Allah, duk abin da zai sa a aukar da mu a yaƙi ko a hitina ko a rikici, Allah ka kawar da wannan abin. Allah ka amintar da mu, Allah ka rufe asirin mu, Allah ka samu gama lafiya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa'fu anna ya maulana innaka afuwun karim. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al aliyyal azim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi wa alaihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.